Ga ina so ka san wani abu dan kullum, akwai wasu mutane da muke rayuwa da su ba. Akwai kwamarora 'yan allazi wahidun, akwai kwamarora 'yan godiya Allah. Waɗanda kwamarora 'yan godiya Allah su ne waɗanda za ka ga in an yi ɗan siyasa ya yi abu na alheri, ko da bai zo gare su ba, za su hito su haɗi ma duniya cewa wane ya yi ƙoƙari wuri kaza, ya ba da gudunmawa kaza, ya kamata a jinjina mishi. Kaga wannan rubutun da sun kai sun ƙarfafa ma wanda ya yi ɗin, duk da cewa su ba su samu ba. Akwai waɗanda kuma su ala tilas dan dolen dole, in abun nan bai zo gare su ba, ko bai zo ga wani nasu ba, ko ba su sun ka tsara abun ba, ko ba su suke cikin lamarin ba, ko ba su da hanyar da za
TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan kullum, kamar yadda ka gabatar, a sunana Zayyanu Galadima, wanda ya jagoranci kwamiti na rabon kayan karatu, rubutu da rajista da alli ga waɗansu makarantu a cikin garin Gusau da wajen garin Gusau, har ma da garin Tsafe. Na jagoranci wannan kwamiti kamar yadda mai gidanmu Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya umarce mu. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muke ta ganin views na mutane, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, alhamdulillahi. Abin da ya ja hankalin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da ya yi ire-iren waɗannan program ɗin, mai kallon mu in bai mance ba, tun tenure ta farko, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace shine ɗan majalisa na farko da ya fifita harkar ilimi a yankin Gusau da Tsafe. Duk wakilan da mun kai a Gusau da Tsafe, ban ce su ba su yi ƙoƙari ba, a'a, kowanne daga cikinsu ya taka rawa gwargwado gwargwadon iyawar shi yayi, amma dai Kabiru Ahmadu shine mutum na farko wanda ya tona ma kujerar asiri daga ire-iren abubuwan da yake yi. In baka mance ba, bari in baka misali da irin nan Zakas. Zakas ya kai musu kwamfutoci, akwai irin Focal wagga ta Zabarma ya kai musu, su ma ya ba wasu ɗalibai waɗanda sun kai kowa hazaƙa, ya ba su kwamfutoci ko guda uku ne ko na duk dai don ƙarfafawa ce ga ɗalibai da kuma harkar ilimi. A wannan abu, kamar yadda kuka gani, mun gabatar da kayayyakin karatu kamar yadda na ayyana da farko a makarantu 27 a nan cikin garin Gusau, wanda in an hada da Tsafe da wajen Tsafe duka ya kama makarantu 40 mun ka kai ma waɗannan kayayyaki. A babban abun da ya burge ni da wannan program da aka yi, bai wuci duk makarantar da mun ka je za ka tarar da cewa suna da buƙatuwa da ire-iren waɗannan kayan. So abinda zai ƙara jan hankalinmu mu ci gaba da ire-iren waɗannan program ɗin, saboda su ba su rena kaɗan ba. Kasa an ce wanda ya san darajar goro shi yake sayan huhu yawa. To duk inda mun ka shiga a cikin makarantun nan ne, alhamdulillahi, za ka ji sun yaba, sun yaba, duk da cewa akwai, kasan ba za a rasa surutu na mutane ba. So mu da ma surutu ba wai matsalar mu bane, mun riga mun saba da wannan surutun. Dole a yi criticizing namu da sauransu, wani zai rena wani, ka gane da ire-iren waɗannan mutanen. So alhamdulillahi, mun zagaya sako da lungu mun kai waɗannan kaya, kuma headmasters da principals duk sun yaba kuma sun ji daɗi, sun yi ma Honorable Kabiru Ahmadu addu'a Allah ya saka mishi da alheri da wannan ƙarfafawa da yake musu.
Zayanu Galadima, ba ka ganin wannan aiki da shi wani Kabiru Mai Palace ke ta yi, ba ganin mutane za su yi ta cewa siyasa ce, don yana da wani manufa, yana da wani buri, ko da ya ƙare ai akwai yara ne da ya kaso a yi ma da sauransu, ko don gwamna ya gani ko wani abu?
To ai in ma ka ɗauka a matsayin siyasa ce, to ai 'yan siyasa muke, 'yan siyasa muke. Ina so ka san wani abu ɗan kullum. Yanzu misali ka ɗauka ka ce ni ɗan siyasa ne, akwai abun da nake yi saboda Allah, wannan privacy ne. Duk kyautatawa da zan yi ba sai an yada ga media ba. Allah kaɗai ya san buƙatun al'umma da suke zuwa ta ƙarƙashin ƙasa, tun daga ma 'yan adawa hawa za su zo su kawo buƙatunsu. Wannan tsakanina ne da Allah, na kyautata musu, ba dole sai an yada ga media ba. In harka ta siyasa ta zo kuma, za mu ɗauka mu yada ma duniya don siyasa ce muka yi. Saboda mi? Akwai da yawa waɗanda ajiraye da kai su ƙalubalance ka. A yanzu mun samu wayewa ta social media da mi, in ka ce mai gidanka yayi kaza, to a ga zahiri. In ba ka da hoto ko bidiyo na abun da kai kai inkarin cewa mai gidanka yayi, to da mi zaka kare shi?
So akwai abun da ake yi na siyasa, akwai kuma ɓangaren abun da ake yi saboda Allah fi sabilillahi. Wannan tsakanin mutum ne da Ubangiji, wannan ba sai an kawo shi cikin harkar siyasa ba.
An ce a cikin rabon ku kuna zaɓen, kuna sanya siyasa a ciki. Akwai waɗanda a tunanin 'yan jam'iyyar APC ne ko makarantun da ka goyon bayan haka nan ba kusa su cikin harkokin. Ya gaskiyar lamarin take?
To ina ni a game malamai da harkar siyasa ko makaranta, ɗalibai, duk ɗalibin da a cikin makaranta mun san ra'ayin shi.
Yaro Galadima, ba ni na ce ba, al'umma ne suke faɗa.
To ai abun da zan baka misali yanzu shine kawai mu random selection ne mun kai. Kawai za mu ce sai ma mun hito sai a ce aje makaranta kaza, aje, ka gane? Haka nan mun kai ta wannan zagayen, babu magana siyasa cikin wanga abun. Bari ma an baka wani, mu taƙaice maka wani abun nan, wani dogon zance haka. A ga ɓangaren ma ilimi misali, na biyan kuɗin registration na manyan makarantu irin su Abdu Gusau Polytechnic, Federal Polytechnic Kauran Namoda, FUG, BUK, duk dai makarantun da ka sani, in dai akwai 'yan asalin Gusau da Tsafe waɗanda wanda wakilcin mai Kabiru Ahmadu Mai Palace suke. So alhamdulillahi, duk inda za ka je ka tambaya, munan ne akwai 'yan APC waɗanda suke zuwa su ce mana mai gidanku ya biya mana kuɗin registration. Shi ai ɓangaren harkar ilimi babu maganar siyasa ciki. Kuma shi kan shi Kabiru ɗin, duk inda ya je yana faɗi, yana cewa maganar harkar ilimi babu ruwanta da ɗan APC, ɗan PDP, ɗan APGA, ɗan wane ne, ɗan ba a in an zo magana ta ilimi to babu magana siyasa ciki. Ko PDP kai, ko ka yaƙe mu, ko ka so mu, in ka zo da buƙatar biyan kuɗin makaranta, wallahi Kabiru Ahmadu zai ce aje a biya maka.
Daga ƙarshe, menene gurin ku ga al'ummar Gusau da Tsafe musamman da ma jihar Zamfara baki ɗaya? Menene burin ku?
A babban burin mu shine ko da yaushe mu ba jira muke yi wai sai wane ya ce mun yi kaza, wane ya yaba mana mun yi kaza ba. A'a, mu abin da kai a bukatuwan mu shine saƙon da an ka ba mu ya kai ga al'umma. Burin mu shine kawai burin mu, mu san mun yi wani abu wanda ko yaya ne zai shiga sako da lungu yadda zai kai ga talaka. In ka lura da tsarin siyasa, Kabiru Ahmadu shine dan siyasa na farko da ya fara kawo shiraruwa waɗanda suke zuwa direct ga talaka. In ka ga irin teloli, freezers, injinin markaɗe, injinin saƙa, duk ya rarraba waɗannan ne. Kuma akwai waɗanda ma suna zaune cikin gida ba su san Mai Palace ba, kawai za a sa sunansu cikin waɗanda za su amfanu da tallafin mutane. To mu wannan burin har yau, har gobe, har kullun ni ina alakanta nasarar Kabiru Ahmadu da ya ƙara samu bata wuce wannan tallafin da ya tama al'umma ba iri daban-daban, sako da lungu. Wannan addu'ar da talakawa sun ka ta mishi ita ce jigon nasarar mu gaba aka cokan.
A wannan aiki da kuke yi, ko akwai wasu matsaloli da a matsayinka na shugaba, ko akwai wasu matsaloli da kuka dan fuskanta wurin gudanar da wannan aikin? Domin na gan ku wani lokaci cikin ruwa, ana ruwa, haje haje, ga kunan kuna ta yawo domin kai waɗannan littattafai.
Eh to, maganar ƙalubale, ka san cikin kowace hulɗa ba a ɗan rasa ƙalubale, amma dai in kuna da jajirtattun teamworks, saboda waɗanda an ka haɗa ni da su aikin kwamitin, Irin su Abdul Balarabe, Bashar Basa, Kabiru Muhammad Gusau, a Sayyida Hadiza Sadauki da Shamun Ibrahim da sauransu dai.
Dawa ne?
Waɗannan su da Bashar Ibrahim Umar, waɗannan su ne teamwork ɗin da mun kai. So duk wata matsala ta taso, tare da goyon bayan su za a tsaya a yi shawara cikin sauƙi, a zo a walwale ire-iren wannan matsala. Kuma shi wannan ban ma sa shi cikin irin, ban sa shi cikin matsayin ƙalubale, irin waɗanda suke zuwa Facebook ko social media handles haka suna 'yan suratai hakan ga. Ina so ka san wani abu ɗan kullum, akwai wasu mutane da muke rayuwa da su ba. Akwai kwamarora 'yan allazi wahidun, akwai kwamarora 'yan godiya Allah. Waɗanda kwamarora 'yan godiya Allah su ne waɗanda za ka ga in an yi ɗan siyasa ya yi abu na alheri, ko da bai zo gare su ba, za su hito su haɗi ma duniya cewa wane ya yi ƙoƙari wuri kaza, ya ba da gudunmawa kaza, ya kamata a jinjina mishi. Kaga wannan rubutun da sun kai sun ƙarfafa ma wanda ya yi din, duk da cewa su ba su samu ba. Akwai waɗanda kuma su ala tilas dan dolen dole, in abun nan bai zo gare su ba, ko bai zo ga wani nasu ba, ko ba su sun ka tsara abun ba, ko ba su suke cikin lamarin ba, ko ba su da hanyar da za su samu wannan abun, ka gane? To su ba a yi daidai ba, wannan layin ba daidai ba ne, ba a iya ba, su duniya su kaɗai sun ka iya. Kuma abin da zai baka mamaki dan kullum, suna nan ne su kullum Iyakarsu su kunna data. Ina maka rantsuwa da Allah, ranar zaɓe ko gittawa baka ganin sun yi wurin runwa, amma su ne kullum cikin dogon sharhi Facebook, wane yan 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 yan, wane ya ƙi kaza. Ka fahimce ni? To ire-iren su suna nan, 'yan allazi wahidun ne su, suna nan zaune kawai, 'yan kwangila ne. Yanzu haka maganar da nika maka, akwai wani delegation da wani ɗan siyasa ya yi a nan cikin Gusau, waɗanda an ka ce ta ina za a bullo ma Mai Palace a yaƙe shi. To an ka naɗa su, wannan kwamiti ne an ka naɗa kacokan Kaduna, sun ka je sun kai meeting na duk abin da Mai Palace ya bullo da shi ya a yaƙe shi ta kowane gehe. Da yawa za ka ga wasu sun ɗan fara surutu akan biyan kuɗin registration da Mai Palace ka yi, sun ce ƙarya ne, duk da cewa duk an kai payment ɗin nan, ga Remita, ga evidence of payment na kuɗin makarantar da an ka biya, ga kuma kuɗin makarantar da an ka biya, ana posting tare. Amma duk da haka nan su ala dole dole ba a musu daidai ba, tunda ba su sun kai ba, kuma ba su cikin tsarin. Kuma da za a ce yau su shigo ciki, in ka ji almundahanar da za su tafka a ciki, sai ka yi mamaki. Nan a da yawan su ma, bari in baka misali. Lokacin baya akwai Mubarak X Yaƙi, shi ke zuwa yana biyan kuɗin registration na Kabiru Ahmadu. So in ya je banki wurin payment, da yawa sai a ga Remitan wasu an ma riga an biya ta. To tun da ba a biya musu buƙatar su ba, suna zaton cewa kuɗin ne za a ɗauka a basu. To in ba a yi musu haka nan ne ba, a to sai su dawo Facebook ko wani social media handle suna zage-zage, suna cewa duk ƙarya ce, kaza kaza. Saboda mi? Sun zo da zalunci, sun zo da wata buƙata ta su ba a biya musu ba, shi yasa suke zuwa kuma su koma suna wannan zage-zage. Duk da cewa kaga zalunci ne sun ka zo da shi, sun je sun yi biya, amma sai sun ka dawo da Remita wai a biya musu. To in an je banki payment za ta nuna cewa an biya wa Remita ɗin. To sai mun ka ta ciccire ire-iren waɗannan mutanen. To shi su ne sun ka dawo sai suna zage-zage, suna cewa ai duk ƙarya ce, kaza kaza. So mu da ma ba damuwar mu ka ce mun yi daidai ba ko ba mu yi daidai ba. Dan adam babu ranar da za ka iya mishi daidai. Allah da ya halicce mu ba halitta ce ta dan adam. In yanzu yau ruwan da aka yi, wani zai ga cewa sun takura mishi, wani an yi zahi ya ce an yi zahi. To Allah kenan ne, balle mu yan adam. So saboda haka alhamdulillahi, mu mun yi aiki lafiya kuma mun raba lafiya. Kuma insha Allahu akwai sabbin tsare-tsare da za mu zo da su tun daga makarantun islamiyya da sauran makarantun da bamu taba ba, duk za mu zagaya insha Allahu rabbi, za mu kawo musu ire-iren waɗannan kaya ko kuma waɗanda sun kai haka insha Allahu.